Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Guntun Goro. Wanda marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta. Kana da hankali kuwa? Momi ta faɗa tana mai matsowa kusa da Mubin. Kafin ya yi magana ta wanke shi da mari, yana shirin sake yunƙurin yin magana a karo na biyu, ta kuma wanke shi da mari. Ina da kwance muryata ba ta fitowa na ɗago hannuna ina cewa Momi ki taimaka min. Kasancewar tana kusa da ni ya sa ta taho da gudu ta rungume ni. Abin mamaki ba ta damu da jinin da ke jikina ba. Gashi ta sha kwalliya, ta kurma ihun neman agaji. Mubin da ya sha mari sai wani gurnani yake kamar mahaukacin zaki. Sakayyar da za ka yi mana kenan ko Mubin? Ka saka mana da shaye-shaye ya yi kyau, ka riƙe hannuna. Ta riƙe hannuna muka fice. Muna shiga fat ɗin Momin ta kawo ni gaban Abba tana cewa Mubin ni zai ci wa mutunci? Ya yi kyau kana ganin abin da ya yi wa 'yar mutane kuwa? Kakus ta rafka salati tashi ɗaya hawaye suka zubo mata tana cewa Mubin ɗin ne zai yi haka? Cikin ɓacin rai Momi ta ce ka je ka ga abin da yake aikatawa. Dadi da ransa ya gama ɓaci ya ce me ya same shi? Ko dai ta yi masa wani abin ne? Momi bata wani tsaya saurararsa ba, ta kamo hannuna muka wuce parking space muka shiga mota direba ya tuƙa mu zuwa asibitin da Abbana ya kwanta lokacin yana fama da ciwon ƙafa. Kai tsaye aka wuce da ni emergency aka fara bani taimakon gaggawa tare da allurai na bacci. Tun ƙarfe 12 na fara bacci ba ni na tashi ba sai wajen ƙarfe 2. A hankali na dafe kaina tare da buɗe idanuwana da suka yi min nauyi. Sannu Ilham, na ji bakuna da yawa suna yi min. Momi, Dadi, Kakus da Ibrahim duk sun hallara a asibitin. Murya kamar ta mai koyon magana na ce, yauwa ina Abbana? Dadi ya matso kusa da ni. Ya kamo hannuwana yana mammatsawa, ya min sannu. Fuskarsa cike da damuwa, Kakus ma ta matso tana jera min sannu. Kwanan mu 4 ni da Momi aka sallame mu muka dawo gida. Cikin ikon Allah Abba bai zo ba, ko da aka ce mu ɗin ‘yan uwa ne. Mubin ma babu labari, don ko leƙowa bai yi ba. Ran Momi da Kakus har ma da Dadi in ya yi dubu sai da ya ɓaci. Ibrahim kuwa kusan kullum yana hanyar zuwa gidan Momi duba ni. Bayan kamar sati ɗaya na ji sauƙi sosai na fara shiga kicin ina taya Momi aiki. Wata ranar Lahadi muna zaune a falo ni da Momi da Kakus muna kallo Dadi ya shigo yana cewa Hajiya tare da baban Ilham muke. Na miƙe da sauri Kakus da Momi suna washe haƙora. Abba ya sallama muka amsa masa ina ganin shi na fashe da kuka tare da toshe bakina. Murmushi Abba ya kafin ya nemi waje ya zauna, ni ma na zauna ina bin Dadi da ke cewa yaya ka ƙaraso mana. Waye na ce ina kallon ƙofar ɗakin. Alhaji Bashir ne ya shigo tare da durƙusawa ya gaida Kakus. Ƙin amsawa ta cikin ɓacin rai ta ce, ka fice min ba na son sake ganin ka a tare da ni. Tambayar da na yi wa kaina, wai shin wannan kuma waye a cikin family? Sakowa ya daga kan kujerar da yake zaune ya durƙusa a gaban Kakus yana cewa, da Allah ki yi haƙuri ki yafe min Hajiya. Na san haƙƙin uwa a kan ɗanta. Kana da kuma haƙƙi da a kan mahaifiyarsa don darajar fiyayyen halitta ki yafe min. Wallahi Hajiya ba zan sake nuna rashin kulawa a gare ki ba. Wani irin kuka Alhaji Bashir yake mai wuyar fassarawa wanda komai rashin imaninka dole ka tausaya mishi kuma ka taya shi ba wa mahaifiyarsa haƙuri. Dadi da Momi da Abbana dukansu na ga sun zamo ƙasa suna roƙon Hajiya ta yafe wa Alhaji Bashir. Sai da Kakus ta share hawayen da ya fara sintiri a fuskarta sannan ta yi musu alama da hannu su koma wajen zamansu. Bayan sun koma sun zauna ne kowa ka kalla fuskarsa babu walwala ta fara magana kamar haka. Ta ce ɗan tala kasancewar ɗan fari ba ta kiran sunan shi. Ka san tun bayan mutuwar mahaifinku na kasance cikin kewa ga shi duk kun yi aure. Ko da nake cikin garin Kano ai bai wuce ka zo ka gaishe ni ba ko? Ban ce sai ka bani wani abu ba. Ga Abdullahi nan kullum yana cikin hidima da ni kuma ka fi shi arziki nesa ba kusa ba. Alhaji Bashir ya kuma cewa ki yafe min. Kakus ta ce na yafe muku Ubangiji ya albarkaci rayuwarku. Na nuna masa Abba tare da yaron ɗan uwana ne ta ba shi labarin inda suke. Da sauri Alhaji Bashir ya je ya rungume Abba kafin ya ce ku tashi mu je gida. Ku tashi mu ga gidansa.
Don mu dinga zumunci da matarsa. Ban san lokacin da hawaye ya zubo min ba. Abba ya ce, "Ka ga 'yar tawa nan, ai mahaifiyarta ta daɗe da rasuwa tun tana ƙarama." Alhaji Bashir ya ce, "Ba ka yi wani auren ba kuma?" Abba ya murmushi kafin ya ce, "Sai na aurar da Ilham." Da sauri Kakus ta amshe da kwaɗe dukiyar aure za mu tafi ƙauye a san halin da ake ciki. Tunda shi mara kirkin yana ya yi mana ƙaura. Alhaji Bashir ya ce, "Me ya samu ɗan nawa?" Kakus ta ce, "Ai ɗan nan naka halinsa sai shi, ka ga inda." Sai Dadi ya saurin taron numfashin Kakus saboda Abba. Dadi ya ce, "A kan maganar auren ne fa kawai shi ne yake ta fushi." Alhaji Bashir ya miƙe tare da cewa, "Yana ta ina ne?" Momi ta yi saurin tashi ta ce, "Ai ya fice tuntuni saboda ba ta ƙaunar Dadi ko wani hatta Kakus su je su ga halin da yake ciki. Bayan ni da ita da muka gani." Washe gari aka shirya zuwa ƙauye wajen manya akan maganar aurena da Mubin. Ban isa in ce ba na son shi ba tunda har Abbana ya amince. Ya rage ni da Momi sai Mubin da yanzu ya shigo. Ina ganin sa na ruga ɗakina da uban gudu. Zama ya kusa da Momi kana ya ce, "Momi, yunwa nake ji." Ko uffam Momi bata ce masa ba. Ya gama maganarsa ya miƙe, Momi ta dakatar da shi ta hanyar cewa, "Mubin ni za ka tozarta, ashe shaye-shaye ka fara yi ko in ce kake yi ban sani ba." Mubin ya durƙusa a gaban Momi tare da kamo hannayenta ya ce, "Momi, dalilin da ya sa na faɗa wannan halin abu ɗaya ne. Ni ba na son Ilham, auren dole kuke son ku yi min. Ba wai ina baƙin cikin kasancewar ta ‘yar uwata ba, kawai dai ba ni da ra'ayi." Momi cikin tsawa ta ce, "Dalla rufe min baki, an gaya maka Ilham ɗin ajinka ne da za ka dinga kushe ta? Kar ka ji an ce ‘yan mata na layi a kanka, ita ma samari hakan za su yi mata layi." A gigice Mubin ya ɗago idanuwansa da suka sauya kala yana kallon Momi. Ban san ashe faɗa take yi masa ba. Na fito ina cewa, "Ya Mubin, ga abincin." Na miƙa masa soyayyiyar doya da dankalin Turawa da miya a gefe. Zai zubar da shi Momi ta daka masa tsawa ta shiga surfa masa ruwan masifa kamar ba za ta daina ba. Ta ƙara da cewa idan aka yi masa auren ya fi hankali. Ni ko na koma ɗaki da sauri na zauna domin na ci dankali na. Sai yanzu na tuna dukkaninmu daga ni har Momi babu wanda ya yi karin kumallo. Sai da su Abba suka yi kwana 3 sannan suka dawo gida. Suna isowa na je da gudu wajen motarsu ina cewa, "Sannunku." Kowannensu kallo na yake cike da kulawa. Na ɗan matsa tare da buɗe musu ƙofa suka fito suna sanya min albarka. Kai tsaye muka ɗunguma zuwa cikin gidan. Bayan Dadi da Alhaji Bashir sun zauna da Kakus da Abba, Momi da Mubin suka yi musu sannu. Dadi ko kallon Mubin bai yi ba. Bayan an kawo musu abin taɓawa ne kowa ya ci, aka baje kolin hira. Kakus ta fara ba mu labari tana cewa ƙarshen tuka-tuka tik. Hama dai ta haukace, ashe ko haihuwa ba ta taɓa yi ba, gashi ta tsufa tukub. Liman kuma ya yi shekaru da rasuwa. Mun je mun samu ƙannen liman da 'yan uwa na garin uwa an yanke dukiyar aure har an sa rana wata 2 masu zuwa. Muna fatan Allah ya nuna mana. Alhaji Bashir ya ce, "Malam Abubakar, na baka gidana da ke Jambulo." Dadi ya ce, "Ni kuma na ɗauke komai na game da maganar auren, komai ake buƙata kawai a tambaye ni ko nawa ne." Abba da Kakus suka fashe da kukan farin ciki, Mubin kuwa ya koma kamar gunki. Kiran sallar magariba da ake yi ne ya tashe su daga hirar zumuncin da suke yi, suka je kabbarar sallah. Washe gari da ni da Momi da Kakus da Dadi da Alhaji Bashir muka ɗunguma a motar Dadi zuwa gidan da Alhaji Bashir ya ba Abba. Gida ne haɗaɗɗe madaidaici har da gate. Da muka shiga ciki kuma ɗakuna ne manya-manya. Zan iya ce muku mu haɗu a falo. Daga cikin gefen kicin ne babu abin da babu a ciki. Kakus ta yi matuƙar farin ciki, Abba kam ya rasa ta cewa sai cewa yake Allah ya daɗa arziki. A nan muka bar Abba muka dawo gida. Bayan kamar sati 2, safiyar ranar Asabar ta kasance safiya mai ɗimbin darasi a rayuwata. Saboda a ranar ne Momi ta zaunar da ni a bedroom ɗinta, wanda tun da na zo gidan zan iya ƙirga shigata. Zaune muke a saman bed ni da ita, ta ce, "Ilham." Ta kira sunana.
Na'am na amsa mata tare da sunkuyar da kaina ƙasa saboda ina jin ta kamar mahaifiyata wacce ta haife ni. Ina so ki koya wa Mubin soyayyarki a zuciyarsa. Ina so ki zamo masa jigo ko in ce wani ɓangare na rayuwarsa. Ina so ki zamo masa mai saita shi ta hanyar kula da shi kafin ku kasance a matsayin ma'aurata. Na san abin da ya miki tabbas bai kyauta miki ba. Na san ko kaɗan bai yi miki adalci ba. Ina da manufata, shi ya sa na faɗa miki hakan. Please ‘yata, kar ki ce a'a. Momi ta ɗaure ni da jijiyar jikina. A ganina me za ta nema a wajena ta rasa? Kash, dole in yi mata biyayya saboda ko farkon zuwa na ba ta ƙyamace ni ba, balle ta nuna min bambanci. Ranar haka na wuni jiki babu ƙwari. Washe gari da asuba bayan mun yi sallah ƙarfe 7 muka fito kicin muka dafa yam balls da shinkafa da kuma cikin sai farfesun kifi wanda Kakus ta sa a yi mata. Muna gama muka yi kunun aya da karas juice. Duka dai muka jere abincin babban tire. Na je dining na jere su, na dawo kicin muka wanke kayayyakin da muka ɓata. Momi ta koma ɗakin ta yin wanka, ni ma na koma nawa ɗakin na yi brush na watsa ruwa. Na shirya cikin shadda mai ruwan ƙwai. Ta sha stonework, ɗinkin doguwar riga ta zauna a jikina sosai. Ban san na yi kyau ba sai da na kalli kaina a madubi, na feshe jikina da turare. Na fito hannuna riƙe da wayata, ina dosowa falo na ji Momi na tafi. Ƙarasawa ne da dariya Daddy ya fara tsokana ta. Wai ina zan je na sha kwalliya haka? Kakus ta taɓa baki tana cewa ni fa kishi na ya motsa, ni ma kwalliyar zan je na yi saboda tsaro. Janyo kujera ne na zauna, kallon warmers ɗin na yi kafin na ci. Momi, an kai wa yaya Mubin nasa? Momi ta yi murmushi kafin ta ce, ‘yata ke nake jira. Rufe fuska ne na ɗauki wani haɗaɗɗen food flask mai hannu da juice na fice. Da sallama na isa bakin ƙofar kafin na fara knocking. Ƙofar a buɗe take. Hakan ya sa na tura tare da shiga da sallama. Ina tunanin sanin daraja amsa. Ina tunanin sanin daraja amsa sallama ne ya sa ya amsa min. Ya kawar da kai gefe. Ya Mubin, ga abincinka, na faɗa. Ina wucewa dining. Har na ajiye na dawo kan kujera mai zaman mutum biyu. Na zauna tare da rabka tagumi cike da kulawa na ce, Ya Mubin, da Allah me ke damunka? Cikin tsawa ya ce, dalla fice min, kar ki ga na baki damar shigowa ki ce za ki raina ni. Wallahi kin ci darajar Momi. Yana faɗa haka ya wuce ciki ya bar ni a falo. Da na gaji da zama na dawo fat ɗin Momi, ina shiga Kakus ta ce, masoya, har ya gama cinye abincin? Murmushi kawai ne mata na sha kujera a karo na biyu na fara cin abincin. Lokacin Daddy har ya fita. Kwanci tashi babu wuya a wajen Allah, bikin ya rage sauran sati ɗaya, kasancewar Momi ita ce komai namu, ya sa ake yin duk wani shirye-shirye a gida. Ana biki saura kwana 6 ranar Lahadi Ibrahim ya shigo da invitation card ya miƙa wa Momi da Kakus. Kana yana cewa ga na Daddy da Abba nan. Tunda Abba ya koma sabon gida muka je sau ɗaya ban koma ba. Sai yau da na karɓi katin gayyata zan kai masa. Momi ta bani turare masu ƙamshi ta ce in kai masa tare da yi min gargaɗin ko da wasa kan sanarwa da Abba saɓanin da muke samu da Mubin. Na ce insha Allah Momi ba zan faɗa ba. Ina gyara zaman mayafina wayata na ɗauka tare da jakata. Na ajiye su dama a falo tuntuni na fito. Bayan na yi masa sallama Ibrahim na tsokana ta yana cewa matar oga, na fice. Haka kawai nake jin nauyin Ibrahim na fice zuwa parking space. Ina shiga mota na hango Kakus da gudu ta taho har zan fito. Har zan fito na ji ta ce idan kin je ki ce masa kar ya manta da maganar da muka yi. To kawai na ce masa muka lola titi. Da isar mu direba ya hon, mai gadin ya buɗe gate ɗin yana yi mana sannu da zuwa. Abba na ciki ne? Na tambayi mai gadin. Ina fitowa daga motar ta ce ya ce min yana ciki. Bayan an yi parking ne na buɗe motar na fito a hankali na wuce ciki. Ina isa ƙofar da za ta sada ni da wajen Abba na rangaɗa sallama. Daga can ciki na ji Abba yana cewa shigo. Ina shiga na same shi zaune hannunsa riƙe da plate. Cikin farin ciki Abba ya ce Ilham, ina Hajiya? Na ce tana gida kuma suna gaishe ka. Abba ya amsa da ina amsawa. Mun daɗe muna hirar rayuwa da yake yi min nasiha game da rayuwar yau da kullum da kuma bikinmu da ke karatowa.
Abba, yaushe za ka yi aure? Na yi mai tambaya. Murmushi Abba ya min kafin ya ce, "Ilham, kina son samo miki uwa kenan?" Na ce, "Eh Abba, don Allah." Abba ya kuma yin murmushi a karo na biyu kafin ya ce, "Insha Allah. Wai ina Basma ƙawarki ne?" Na ce, "La Abba, bikinta saura wata 2, kasancewar an ɗaga da tuni an yi." Abba ya ce, "Allah sarki, me kike so ki kai mata?" Na ce, "Abba, idan da hali dai zanin gado nake so in kai mata da food flask masu kyau." Abba ya yi dariya kafin ya ce, "Idan kuma tana da su fa?" Ni ma na yi dariya na ce, "Abba, ai nawa daban, kuma ina so in siya mata mai kyau da tsada." Abba ya katse ni da cewa, "Allah ya kai mu lokacin, amma kin sanarwa da Basma bikin naki?" Cikin jin kunya na ce, "Eh Abba, sun yi tafiya ne shi yasa." Abba ya ce, "Allah Ubangiji ya dawo da su lafiya." Na amsa da amin.